بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, wanda ya maido rayuwarmu a wannan lokaci domin ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma da bayanai gwargwadon fahimta a cikin wannan wata mai tarin albarka, watan azumin Ramadan. Da fatan Allah madaukakin sarki ya karɓi azuminmu tare da sauran ayyukanmu na ibada. Kurakuranmu da laihukanmu muna roƙon Allah, Allah ka yahe mana. Yau muna 21 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Wannan yammaci na Talata ya yi daidai da 10 ga watan uku, shine watan Mars, lissafin haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara 2026. A ci gaba da karatu da muke a wannan masallaci da ke nan cikin tasha a nan Caɗuwa, muna nan cikin Suratul Ra'ad. Suratul Ra'adu, jiya mun tuke aya ta 26, yau za mu tashi aya ta 27. Sai Allah ya ce mi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه، قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب.
To Allah subhanahu wata'ala sai ya ce, wa yaqulu allazina kafaru, waɗanda suka kafurta suna cewa, laula unzila alaihi ayatun min rabbih, dan menene ba a sabkan mishi da wata aya daga wurin ubangijin shi ba? Sai Allah ya ce, kul, ka ce, inna Allah, shi Allah, yudhillu man yasha'u, yana batar da wanda ya ga dama, wa yahdi ilaihi man anaba, kuma yana shiryawa zuwa gare shi wanda ya komo gare. Kenan kafarai abin da suke nan suna jira, wai dan mi shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a ba shi ɗaya daga cikin ayoyi ba ko wani ɓangare daga cikin ayoyi ba, kamar yadda aka ba wasu annabawa, kamar yadda aka ba Annabi Musa alaihi salatu wassalam sanda da hannu, kamar yadda aka ba Annabi Isa alaihi salatu wassalam warakar da marasa lafiya, kutare da makahi, da tayar da matattu, da sauran annabawa da Allah ya ba su ayoyi a matsayin mu'ujiza. To shine su ma suke cewa, dan mi shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a ba shi irin wannan ayar ba? To ku sani, sai Allah subhanahu wata'ala sai ya maida musu amsa, ya ce ai shi Shi ke batar da wanda ya ga dama, kuma shi ke shiryar da wanda ya komo zuwa gare shi. Kenan ba aya ba take sa mutum ya shirya. Inda aya ke sa mutum ya shirya, da an ba su aya, da wa'ancan da aka ba aya da sun shiryu. Amma ayoyin an ba su su ne kawai don su zama hujja a kansu. Amma an zo musu da ayoyi ba su yarda ba, sai ma suka ce annabawan matsafa ne, annabawan 'yan dabo ne. Kaga ashe ba da aye ba ta zama hujjar ba, ma'ana ba ta zama dalilin shirye su ba. Shi yasa Allah ya ce wa ma tugunil ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Ai mutanen da ba za su yi imani ba, ai ayoyi da duk wani gargaɗi ba zai yi amfani gare su ba. Duk wata ayar da za a ba su, duk wata alama da za a nuna musu ta annabci, to ba za su yi ba, tunda Allah bai nihe su da shirya ba. Shi yasa wani wuri yake cewa innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun. Waɗanda kalmar Ubangijinka ta riga ta cancanta a kansu, ta azaba ta riga an rubuta ta a kansu, to har abada ba za su yi imani ba. Walau ja'atuhum kullu ayatin, ko da wace irin aya ta zo musu, hatta yarawul azab alim, har sai sun ga azaba mai raɗaɗi kadai za su iya cewa sannan sun sallama mu Ubangiji. Saboda haka kenan wannan aya ba ta zamanto abin da za a cewa ba ita ce dalilin su zama shiryayyu ba. A'a, aya hujja ce kawai, dalili ne kawai ake ba su. Shi yasa wani wuri Allah subhanahu wataala yake cewa walau annana nazzalna ilaihimul mala'ika wa kallamahumul mauta wa hasharna alaihim kulla shay'in qubala ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah. Allah ya ce da za mu sabkar da mala'ikun daga sama, ai iyaka aya a ga mala'iku sun sabko daga sama, ko kuma a'a mu sa matattu su ɗora musu magana, su dinga magana da su da matattu. Wannan ma ai kun ga aya ce. Allah ya ce da za mu yi haka, kuma mu tattaro musu dukkan abin da mu tattaro a gabansu, dukkan komi mu ba su. Allah ce ba za su yi imani ba sai in Allah ya ga dama. In Allah ya ga dama ne kadai za su yi imani, illa an ya sha Allah. Sai ya ce walakin na aksarahum ya jahalun, sai dai mafi yawansu suna jahilta ayoyin Allah ne. Kenan ba wai shiriya ba tana nan akan aya ba ko ta alama ba, ai alama ana ganin ta ko da wani lokaci, amma shiriya ita ce mai wuya. Shi kuma Allah shi ya ce shi yake shiryar da wanda ya ga dama, kuma Allah subhanahu wata'ala ma'ana shi yake batar da wanda ya ga dama, kuma yake shiryar da wanda ya komo zuwa gare shi. Kenan mai neman shiriya shine ya komo zuwa ga Allah, Allah sai ya shiryar da shi. Saboda haka dalili hujja ce kawai ga bawa, amma ba rabo ba ne na shiriya. Rabon shiriya hannun Allah yake. A karanta maka dalili, a karanta ma aya, a karanta ma hadisi, amma misali na ƙwarai wanda za ka iya ganewa, in ba ka da rabon shirya sai ka ce ƙarya ce. To in kana da rabon shirya kuma sai Allah ya nuna maka hanya, sai ka gane daidai, sai ka bi shirya. To sai Allah ya ce mi?
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Allazina amanu.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب.
To Allah madaukakin sarki sai ya ci gaba da cewa allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, kuma zukatansu suka natsu da ambaton Allah. Ga imani ga ambaton Allah, zukatansu sun natsu. To waɗannan su ne masu komowa zuwa ga Allah, wanda Allah ke shirye da su. Kun gane wannan fassara ce ta wa yahdi ilaihi man anab. Kenan mai komowa zuwa ga Ubangiji, Allah na shirye da shi zuwa gare shi. Su wane ne waɗannan? Su ne wanda suka yi imani, wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, kuma zukatansu suka natsu da ambaton Allah. Sai Allah ya ce ala, ku saurara, bi zikrillahi tatma'innul qulub, da zikirin Allah ne zukata suke samun natsuwa. Kenan zukata suna samun natsuwa ne da zikirin Allah. Duk zuciyar da take zikirin Ubangiji to ta samu natsuwa. Shi yasa ake son kowane musulmi Ya zama zakiru, zakiru na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin yadda manzon Allah ya koya zikirori, ka yi ta yin zikirinka a haka, to kai ne zakiru, kai ne ake ce ma wa zakirin Allah kasiran wa zakirat. Duk cikin ayyukan ibada babu aikin da Allah ya ce a yi da yawa sai zikiri. Ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikiran kasira. Ya ku da kuka yi imani, ku yi zikirin Allah zikiri mai yawa. Yace wa zakirin Allah kasiran wa zakirat, masu yawan zikirin Allah, ma'ana masu zikirin Allah da yawa maza da masu zikirin Allah da yawa mata. Saboda haka ashe kun ga zikiri shine ke kawo natsuwar zuciya. To zikiri ya kasu kishi biyu: akwai zikiri muqayyad, akwai zikiri mutlak. Zikiri muqayyad wanda aka iyakance adadi, aka iyakance ma wuri, aka iyakance ma kaifiya. Domin shi duk abin da aka kira da ibada, wato za a kalli ina ne aka ce a yi shi, yaushe ne aka ce a yi shi, nawa ne aka ce a yi. Yanzu kun ga Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is zikiri ne. A ina aka ce a yi shi? A shiga ban daki. Gufranaka zikiri ne. A ina aka ce a yi shi? In an fito daga ban daki. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah zikiri ne. Allahumma aftah li abwaab rahmatika, a ina aka ce a yi shi? Shiga masallaci. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma aftah li abwaab fadlika, a ina aka ce a yi shi? Fita daga masallaci. Haka ne ko? Bismillahi walajana wa bismillahi kharajana wa ala rabbina tawakkalna zikiri ne. A ina aka ce a yi shi? Shiga gida. Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah zikiri ne. A ina aka ce a yi shi? In za a fitowa daga gida. Kun gani? Subhanallazi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillah, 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 subhanaka inni zalamtu nafsi faghfir li dhanbi fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Zikiri ne. A ina aka ce a yi shi? In an hau abun hawa. Yana da ka'ida, yana da dokoki, kowa da shi. In ka duba madibi an ce ka yi zikiri. Allahumma kama hassanta khalqi fa ahsin khuluqi. Ka duba madubi kenan. In kaga Allah ya jarabci da wani abu na jarabawa, kai kuma sai ka ce alhamdulillahi allazi afani min mabtalaka bihi go wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Wannan kaga wanda Allah ya jarabta da wata musiba kenan, ka sai ka karanta wannan zikiri ne. Gashi nan daban-daban zikirori suna da yawa. Kun ga wannan suna da inda aka ce a yi su ko? Akwai zikirori na safe, akwai zikirori na maraice. Na safe akwai guda-guda, na safiya da maraice akwai guda-guda, guda da safe, guda da maraice. Akwai uku uku, uku da safe, uku da maraice. Akwai bakwai bakwai da safe, uku da maraice. Akwai ɗari ɗari da safe, ɗari da maraice. Duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. Kai zikirinka da safe guda uku, akwai uku da ake yi, uku da safe, akwai uku da maraice. Akwai zikiri na cikin sujada, ko uku uku, ko bakwai bakwai, ko wani abu mai kama da haka. Akwai zikiri na cikin ruku'u, akwai zikiri na tsakanin sujada da sujada. Duk Annabi ya koya mana wannan zikiri ne. Akwai zikiri na shiga kasuwa. In ka shiga kasuwa, ko kana saidawa ko baka saidawa, ko ka sawo ko ka saida, ko ma mi ka je yi cikin kasuwa, in kai wannan zikirin zaka samu lada miliyan 1. Kana ta yawo cikin kasuwa baka san da shi ba ko? Lada miliyan 1. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alfu alfu hasana. Ku gaya mun, alfu alfu hasana nawa ne? Alf ba dubu ba, zero shidda nawa ne? Ba miliyan ba ne? Ba haka ne ba? Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Zikirin yana nan da yawa, akwai na safe, akwai na maraice. To da wannan zikirin ne zukata suke samun natsuwa. Idan ka tsare kana ta yin zikirorin da Annabi ya ce, to wannan zikirori ne muƙayyadai. Akwai zikirori mutlaƙai wanda su an sake su, ba su da adadi.
Yanzu misali, ka zo ka zauna kana ta istighfari, babu adadi. Ka zo ka zauna kana hamdala, babu adadi. Kana hauƙala, babu adadi. Kana hailala, babu adadi. Kana kabbara, babu adadi, babu adadi. Kana tasbihi, wannan babu adadi. Iya abin da kake iya sai kai ta yi. In kana cikin mota ka yi, in kana busa babur ka yi, in kana busa amalanke ka yi, in ka tafi kake ƙasa ka yi, wannan babu lokaci, babu adadi. Wannan duka zikirori ne. Kaga zikiri kala biyu ne kenan. Akwai wanda yake da ƙa'ida, sai wuri kaza ake yin shi, kuma ana yin shi ne adadi kaza. Akwai wanda kuma bai da ƙa'ida, an sake shi kawai a ta yi ko da wani lokaci, kamar da Allah ya ce allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, ko wanda suke ta zikirin Allah a tsaye, a zamne, a kwance ma suna yi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce yazkurullaha ala kulli ahyanihi, duk halin da manzon Allah yake bai fasa zikiri. To kun ga ashe a nan sai Allah subhanahu wataala yake cewa su ne waɗanda wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, zukatansu suna natsuwa da zikirin Allah. Sai Allah ya ce ala, ku saurara, bi zikrillahi tatma'innul qulub, da zikirin Allah ne zukata suke samun natsuwa. Kana son ka samu natsuwa, to ka sa zikiri a gaba. In kana son ka samu natsuwa, ka sa zikiri a gaba. Duk inda aka ce a karanta kaza, koya ka iya, ka yi zikirin safe ka ƙare. Allahumma bika asbahana wa bika amsayna wa bika nahaya wa bika namut wa ilayka nushur, uku. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wa a'udhu bika min al-ajazi wal kasal wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhl wa a'udhu bika min ghalabati ad-daini wa qahri ar-rijal. So uku da safe, so uku da maraice. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta. Allahumma inni a'udhu bika min al-kufr wal faqr, la ilaha illa anta, wa min azab al-qabr, la ilaha illa anta. Uku da safe, uku da maraice. Ka karanta ya rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik, uku da safe, uku da maraice. Raditu billahi rabban wa bil islam dina wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya, uku da safe, uku da maraice. Bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim, uku da safe, uku da maraice. Ka karanta abin nan subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi, uku da sahi, uku da maraice. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, bakwai da safe, bakwai da maraice. Ga sunan. To zaka ji zuciyarka na samun natsuwa, zaka ji kana samun natsuwar zuciya, baka da tashin hankali. Amma duk mutumin da baya zikirin Allah, to zuciyar shi ba ta samun natsuwa. Dole ka zama zikiri, ka zama zakiru. Duk halin da kake ciki ka sa zikiri a gaba, ka sa zikiri a gaba, to shine hanya. To a nan sai na taho da wannan littafin saboda ni na ga wata magana cikin shi, magana sai ban gane ta ba. Amma in na karanta, zan karanta larabcin in fassara, sai in gani ya ne za mu iya mu gane wannan, wato wannan larabcin. Duk da dai ma'abuta abin suna da istilahati nasu, amma dai mu larabcin ba mu gane shi ba. Wannan littafin da na zo da shi shine ake cewa Jawahirul Ma'ani. To a nan cikin wanga littafin sai aka ce bi zikirillahi tazdada zunubu wa tantamisul sara'ir wal qulubu. Da zikirin Allah zunubai ke karuwa, kuma duk wani sirri da duk wasu zukata sai su shafe in ana zikirin Allah. To wannan magana ban gane ta ba, duk da ni ba hanya ta bace, amma ban gane ta ba. Wannan larabcin ban gane shi ba, amma dai larabcin haka yake: bi zikirin lahi, da zikirin Allah, tazdadu zunubu, zunubai suke karuwa. Shi kuma Allah ya ce ala bi zikirin lahi tatma'innul qulubu, da zikirin Allah zukata suke natsuwa. To wannan magana ban gane ta ba, amma an ce akwai istilahat, sai mu jira mu gani istilahat din me suke badawa, ko ba haka ba ne? Dan wannan maganar da Allah ta ci karo da wannan aya ko bata ci ba?
Ha? Ita korewa ta yi mako? Ta kore. Gashi nan dai ni ban sani ba ko naune ke da wannan magana. Wannan matuba'a wannan ta Darul Fikir ce. Eh, ta Darul Fikir, Darul Fikir ce. Ita ce wannan ta Jawahir Ma'ani. Aka ce bi zikirillahi tazdadu zunubu, da zikirin Allah zunubai suke karuwa. Wa tantamisul sara'iru wal qulubu, kuma asirrai sirrika gaba ɗaya sai su shafe, zukata ma sai su shafe in ana zikirin Allah. To kaga wannan ai dole mu yi tambaya mu gane ya ne wannan abin yake. Shi wannan karatun ya sha bamban da irin karatun da muka sani. Ni kuma na san shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ana neman arifi wanda ya san Allah, to babu sama ga manzon Allah. Ko akwai sama gare shi? Amma manzon Allah bai taɓa wani zikiri ba. Dan ka a ce wani matsayi ne ake takawa in aka yi zikiri a ƙarshe ma a ƙara zunubi. To shi manzon Allah har ya bar duniya yana ambaton Allah. To ya ne wannan abin yake? To kaga wannan yana da buƙatar jiran amsa a cikin irin waɗannan maganganun. Na san ko da yaushe za ta iya bayyana ko magana za ta iya fitowa. To amma sai mu gani istilahat din menene suke ba da wanda yake halatta wannan magana. Istilahat din wani irin fasara ce suke badawa wanda yake halatta wannan aiki, wannan magana. Na san ba kowa ya gane abin da nake nufi ba. An ce sufaye suna da istilahat nasu, in sun ce kaza wasu kaza suke nufi. To amma dai mu da larabci bai kamata ana sakin irin ga maganar ba, tunda mu ummiyai ba mu san kan digin abu ba. Idan muka ji haka sai mu ce wannan magana ta ci karo da Qur'ani. Haka ne ko ba haka ba? A ce Allah ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulubu, da zikirin Allah ne zukata suke natsuwa, kuma wani ya rubuta cikin littafin shi ya ce bi zikrillahi tazdadu zunubu, da zikirin Allah ne zunubai ke karuwa. To wannan al'amari yana da buƙatar bincike. Allah samu dace. To wannan dai Hausa, wannan yare ban gane shi ba ne, sai masu istilahat sun hasa bakin mu gane yadda bakin yake. Allah samu dace. Ishara ce nake da shi wannan. To sai Allah subhanahu wataala ce allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilu salihat, kuma suka yi aiki nagari, tuba lahum, farin ciki ya tabbata gare su. Tuba ana cewa farin ciki, shine tuba ana cewa farin ciki. Malamai sukan cewa tuba ai lahum tuba shajaratun fil janna, suna da wata itaciya a cikin aljanna ana ce mata tuba. Ala ayyi halin tuba dai farin ciki ne, wanda suka yi imani suka yi aiki nagari suna da tuba. Wa husnu ma'ab, da kuma kyakkyawan makoma, suna da kyakkyawan makoma, Allah ka samu da ita. Wannan kuma sharadi shine mi? Shine sharadi guda biyu, amanu wa amilu salihat, imani da aiki na ƙwarai. Kenan yanzu ka riƙe da kyau, ana da buƙatar abu biyu ga kowa daga cikinmu idan yana son ya samu duba, idan yana son ya samu husnu ma'ab, imani da aiki na ƙwarai. Dole a yi imani, dole a yi aiki kyakkyawa, dole ne. Idan aka yi aiki kyakkyawa ba imani, babu wurin saladai, ba za a samu aljanna ba. Sannan idan aka yi imani ba aiki kyakkyawa, har yau bai cika ba. Sai an haɗa gida biyu, ga imani ga aiki mai kyau. Dole ne, domin wannan goron ba ƙaramin goro ba ne. Duk inda ka nufa za ka tada shi ne Allah yake gai. Ayoyi da yawa, iddatu ayat, wanda sun zo da wannan kalmomin ko wannan lafazin, allazina amanu. Wani wuri ya ce innal ladzina amanu wa amilu salihati, ya ce wani wuri ya ce lahum ajrun ghairu mamnun. Ko wani wuri ya ce innal ladzina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Innal ladzina amanu wa amilu salihati lahum kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Innal ladzina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim. Ko innal ladzina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahum arrahmanu wudda. Duk wannan Allah yana ta kawo Imani da aiki mai kyau, imani da aiki mai kyau. Yanzu abin da ya kamata mu lura da shi, menene imani, menene aiki mai kyau? Imani dai da farko yana da rukunai guda guda shidda: imani da Allah, imani da ranar lahira, imani da manzannin Allah, imani da littattafan Allah, imani da ranar lahira, imani da kadara mai kyau ko mara kyau, imani da mala'ikun Allah. Da tsallake ke baya. Dole bawa ya yi imani da wa'annan. To imani da Allah kadai karatu ne mai zaman kanshi. Dole ne mu zamanto mu bayan Allah mun yi imani da Allah, Allah shi kadai ne, shine abin bautanmu, shine mahalicinmu. Imanin kuma ya zama da gaske, ba mu neman wani abu wurin wani wanda ba Allah ba. Duk abin da na Allah ne wurin Allah muke neman shi. Duk abin da Allah kaɗai ke isa ya ba da shi, ba za mu neme shi ga kowa ba sai wurin Allah. Duk taimakon da ba wanda isa ya yi mana shi, ba za mu neme shi ga kowa ba sai wurin Allah. Duk tsarin da ba wanda isa ya tsare mu da gare shi, ba za mu neme shi ga kowa ba sai wurin Allah. Duk ɓalɓashin abin da ya ɗauki sunan bauta, ko mun girma ne ko mun ƙanƙanta ta yi, ba za mu ma kowa shi ba sai Allah. Kuma dukkan abin da ya shafi Allah na Allah ne shi kaɗai. Dole ya zamanto a zukatanmu haka muke shi. To imaninmu ya zama imani gangariya. Dole mu yi imani da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine Allah ya aiko domin ya karantar da duniya abin da Allah ke so da abin da Allah baya so. Mu yi imani da littattafan da Allah subhanahu wataala ya saukar. Mu yi imani da Allah yana da mala'iku. Mu yi imani da ranar lahira tana zuwa. Mu yi imani da kadara mai kyau ko mara kyau. Abin da ya same mu in mai kyau ne daga Allah, in mara kyau ne daga Allah. Duk abin da yake ritsawa da mu, ko mai daɗi ko mara daɗi, daga wurin Allah ne. To mu samu wannan imanin, ko ba za mu kai ma kowa ko kanmu ba. Ba mu zuwa gidan boka, ba mu zuwa gidan tsahe-tsahe, ba mu surkulle, ba mu shininniki, ba mu turbuɗa, ba mu rataya, ba mu wanke-wanke, ba mu duk wani abin da ya saba ma Allah wanda shirka ne. Ba za mu yi yanka da sunan wani ba wanda ba Allah ba. Allah dai shi kaɗai ne, wahdahu la sharika lahu. To in ka samu imaninka ya zama zamnannen imani, imaninka ya zama cikakken imani, imaninka ya zama imani na ƙwarai, to sai ka biyo bayan shi da aiki mai kyau. Wa amilu salihat, aiki mai kyau. Aiki mai kyau shine kyautata ibada. A kyautata ibada, yinta irin yadda aka karantar da yinta, yinta irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya ta, shine kyautata ibada. Duk yadda kake ganin ibadarka tana da kyawu, idan manzon Allah bai karantar da ita ba, ta da kyawu. Duk yadda kaga aikin yana da kyau, in manzon Allah bai karantar da shi ba, baya da kyau. Wannan ka'ida ce. In ana so aiki ya zama mai kyawu, sai ya samu al-ikhlas wal mutaba'a, sai ya samu yi dan Allah da kuma yi da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya manzon Allah ya ce ayi kaza, ga yanda ya ce ayi, ya haka nan, to aikin ka ya zama mai kyawu. Kuma in za ka yi, kakka yi dan kowa, ka yi dan Allah, aikin ka ya zama mai kyawu. In ba haka ba, to duk aikin da za ka yi ya zama rusasshen aiki. Shi yasa kenan imani da kyakkyawan aiki wanda suka same shi, ayoyin da duk muka karanta baya, Allah ya ce wani wuri wanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau, Allah ya ce wato aljanna firdaus ita ce masaukinsu. Wani wuri ya ce wanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau sun samu soyayya ubangijinsu, Allah zai so su. Wanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau, Allah zai shiryar da su saboda imanin nan nasu, ya ɗora su ga hanya ga gidan aljanna tajri min tahtihimul anharu fi jannatin na'im, wato ƙoramu suna gudana ƙarƙashinta a cikin aljanna ta ni'ima. Ai imani da aiki mai kyau kenan. Wanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau, Allah ya ce suna da lada ba mai yankewa ba, lada su ba ta yankewa.
إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا.
Ka gani, Allah ya ce ba mu tozartar da lada wanda ya kyautata aiki. To abin da ake so gare mu, mu kyautata imanin mu, mu yi aiki mai kyau. Shi yasa ya ce allazina amanu, lalle wanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki na gari, tuba lahum, ai farin ciki ya tabbata a gare su, wa husnu ma'ab, kuma suna da kyakkyawan makoma. Allah ya arzuta mu da ita. Sai Allah ya ce